مكية وهي 111 آية.
To, wannan sura mala ya ce ku zo mu ba da aron kunnen mu ga surar Yusuf alaihi salam. Amincin Allah ya same shi. To Yusuf annabi ne cikin annabawan Allah, wadda sahabbai sun tambayi Rasulullahi a duniya wane ne karimi, wato babba ne kuma shi dan manya ne. Kaga duk duniya babu kamar manzon Allah. Amma sai annabi ya ce masa karimi Ibnu karimi Ibnu karimi, fulanu bin fulanin kenan. Yace in dai babba kuke nema dan babba, to Yusufa kenan, shi annabin Allah, babansa annabi Yaquba kenan, kakansa Ishaqa annabi, mahaifin kakan shi ma annabin Allah ne Ibrahim. Suka ce a ba wannan muke nufi ba. Yace to shugabanninku a Laraba na da a yau ma su ne zababbu inda suna kan addinin Allah. To annabi Yusufa annabi ne cikin annabawan Allah. Dalilin wannan saukar wannan sura gaba ɗayanta abubuwa suka tattara wa Rasulullahi, nan ya bullo, nan yayi kaza, nan yayi kaza. Sai Allah ya ɗauko surar gaba ɗaya cancat ta zama tasaliya ga manzon Allah, a nuna mana asalin yadda rayuwar duniya take tabbata. Aka ce a dalilin saukar wannan sura malaman Yahudawa su da suka zuga mushrikai su je su tambayi manzon Allah intiqala ali Yaquba, sai sura ta sauko. To anan dai farko Allah ya ce ga sura mai labarin Yusuf alaihi salam, amincin Allah ya same shi.
مكية وها 111 آية.
Wannan sura Maka ta sauko. Wannan sura tana da aya 100 da aya 11.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Alif lam ra. To waɗannan harfa suna cikin kulawan baki na Alqur'ani. La ya'lamu tawiluhu illa Allah. Allah ya san abin da yake nufi da su.
تلك آيات الكتاب المبين.
Wannan sura za mu karanta yanzu ko waɗannan ayoyi, ayoyin Qur'ani ne masu bayyana komai.
إنا أنزلناه
Allah ya ce lalle mu muka saukar da shi Wannan Alqur'ani amma da harshen Larabci.
قرآنا عربيا.
Manzo Allah ya ce ina musulmi ku so Larabci ko dan abu uku. Alqur'ani balarabe ne, Muhammadu Rasulullahi balarabe ne, zancen yan aljanna in an shiga aljanna Larabci za a inji manzon Allah. Ma yanzu mun ji kunya ko? A ya ba iya Larabcin ba. Daidai dai kai ba ma zancen Larabci ba, Qur'anin ba ana mu ba. Eh, Qur'ani ma yanzu a fuskar jama'a ba shi da kima sosai. Eh, sai daidai daga waliyan Allah. Eh, manzo Allah ko ya ce mu riƙe Alqur'ani, kai rukun man ta'allama Alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya kai ku wanda ya karanta Alqur'ani kuma yake karantar da shi. Yace kuma mafificiyar ibada karatun Alqur'ani, inji manzon Allah. Yace sanar da ƴaƴan muharrafan Alqur'ani alu an baki wazal to yi tafi garballah. Iya kau da fushin Allah, inji manzon Allah. To Alqur'ani me yasa aka ba mu shi?
لعلكم تعقلون.
An ba mu Alqur'ani ko ma hankalci, inji Allah. Wanda yake Qur'ani shi ya shiryu, wanda duk ibar Qur'ani zai hallaka.
نحن نقص عليك.
Nahanu ya Muhammad, inji Allah, mu muke karantawa a gare ka Mafi kyawun zance.
أحسن القصص. بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Da abin da muke maka wahayi shine wannan Qur'ani kadimi zancen mu.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Domin kafin Qur'ani izo kai ma kana cikin masu saurare, wannan kissa baka santa ba, gahi yanzu za a sanar da kai.
إذ قال يوسف لأبيه.
Allahu akbar. To wannan fefe fefe ne fa a cikin wannan lamari. Za mu shiga fefan farko. Annabi Yakuba, malaman tarihi suka ce yana da 'ya'ya guda 12, matansa guda biyu. To Yusufa shine ƙaramin 'ya'yan daga ciki, akwai kuma ɗan uwansa Bunyaminu, wato su ne ƙanana. Sai ya kasance a wayannan samari nasa guda 12, lokacin da Yusufa iya nan sai Allah ya nuna masa wani irin mafarki, wata nan yana kwance iya bacci iya halin karaminsa. To da gari ya waye ga bai manta mafarkin ba, sai ya gangaro izo ya gaida babansa, zai gaya mar abin da Allah ya nuna masa da daddare. To shine da yazo suka gaisa farkon fefai, Allah ya ce mu riƙa kallon su gashi nan, me ya gaya masa?
إذ قال يوسف لأبيه.
Allah ya ce ku kalla lokacin da Yusufa yana sanar da mahaifinsa.
يا أبت.
Ya ce masa ya babana.
إني رأيت 11 كوكبا.
Baba yau ina kwance ina bacci na yi mafarki.
Me ka gani? Ice taurari 11.
والشمس والقمر.
Da rana. Da wata.
رأيتهم لي ساجدين.
Abu 13 sai ga sun zo gabana sun faɗi suna gaida ni, suna girmama ni.
قال يا بني.
Wannan ka gani? Ice eh, ya kai ɗan ƙaramin ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Alama albarka. Wannan muhurci da ka gaya mun, to amma akwai magana ƙwaya ɗaya. ‘Yan uwanka kar ka kuskura ka ba su labarin wannan mafarki da kai.
فيكيدوا لك كيدا.
In ku suka samu labari, ya ce kai Yusuf, za su kullo maka makirci ba ɗan ƙarami ba.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Yace shetan ba zai bar su ba, dan shetan ga ɗan adam mai bayyana kiyayya ne.
وكذلك يجتبيك ربك.
Zai fassara mar, ya ce wannan mafarki da Allah ya nuna maka, Ubangijinka zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma Allah zai sanar da kai fassara mafarki.
ويتم نعمته عليك.
Allah zai cika ni'ima a gare ka, za ka zama annabin Allah.
وعلى آل يعقوب.
Su ma ƴan uwanka zuwa gaba za su zama annabawa.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa. Babbar magana. Kakanninsa ne amma sai ya ce mar iyayensa. Yasa in mun dubo shari'ar musulunci, wasan ɗa da jika haramun ne. Wanda muke yi ko? Kaga jikar kaga ce yaki matata. Kaga a shari'a ba aure tsakaninku har abada. Eh, amma al'adar mu ta Bahaushe mukan aikata wannan ko? Kaga jikar ya ce yaki matar. To kaga kakanninsa ne, amma me ya ce masa?
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa, gabanin haka annabawa ne na Allah.
إن ربك عليم حكيم.
Yace Ubangijinka Yusuf alimun, masani ne, hakimun fi sun'ihi, mai hukunci cikin halittarsa yadda ya so.
لقد كان في يوسف.
Allah ya ce ku zo ku gani wannan labari na Sayyidina Yusuf Da ƴan uwan nan nasa su 10.
وإخوته. آيات للسائلين.
Alamatin aya ce lissa'ili daga masu tambaya, masu cewa a ba su labarin intikali ali Yaquba, su ba da aron kunnen su.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا.
To sai zai fara aiki. Lokacin da suka duba suka ga ƴan uwan Yusufa su 10 a gaban su, a gaban mahaifinsu su ne manya. Sai suka ga Annabi Yaquba lamarinsa ya juya kan Yusufa. Ka san wato misali ne, Annabi Yaquba annabi ne, mahaifinsa Ishaqa annabi ne, kakansa Ibrahima shi ma annabi. To ga 'ya'yansa samari a gida har 12. Ya san gidansa gida ne na annabta ko? Wata rana iya zuba ido iga to a 'ya'yana kuma wane ne annabi wanda zai gaje ni? Da Allah ya tahi bayyana masa, ya nuna masa ƙaramin cikin su Yusufa. To sai gaba ɗaya soyayyarsa sai ta juya kan Yusufa. Yanzu mu ɗau misali ko, tunda nan ne kamar ga tsangaya kusa da mu. Yanzu a ce kana alaramma mai darasu, kana 'ya'ya kamar guda shida samari, kaga kowanne so kake ya zama hafizi ya samu karatu, ko ka mutu gida iya nan bai mutu ba ko? To sai ka leka kaga sauran an buga karatun ya gagara, sai ga ƙwaya ɗaya ya samu karatu wanda ko baka nan a yanzu ma zai iya zama kan shimfiɗa ka in kai tafiya, kaga zai fi sanin sirrin ka fiye da sauran. To sai Annabi Yakuba iga in zai sallah ya ce ya kan Yusufa, zai yi bacci ido ya shimfiɗarsa, duk wani abu dai yakan ambata Yusufa. Wannan samari suka ga a gidan nan mu muke komai, amma baba ya juya lamarinsa zuwa ga ƙaramin cikinmu, abin sai yake damun su. Suka ce za mu yi maganin wannan matsala a gidan nan. Sai suka kira taro su 10 za su yi mitin, ya kawa ne ya kawa ne, suka tari inda ba za a gansu ba. Yanzu mu kalle su me suka ce.
إذ قالوا ليوسف.
A gurin taron sai suka fara ambata Yusufa Da ɗan uwan nan nasa Bunyaminu.
وأخوه. أحب إلى أبينا منا.
Suka ce in kun kula, waɗannan yara guda biyu a gidan nan baba ya fi ƙaunar su a bisa gare mu.
ونحن عصبة.
Gashi mu 10, ɗaukar ruwa, kiyo, komai mu muke a gidan nan.
إن أبانا لفي ضلال مبين.
Wani ya ce a'a, abin da ya sa haka ya faru, tsufa ya kama baba, don haka zuciyar baba ta lulluɓa kan san waɗannan yara.
اقتلوا يوسف.
Wani ya ce yanzu don wannan yaro za mu zo mu ɓata lokacinmu, mu kashe shi mu huta.
أو اطرحوه أرضا يخل لكم.
Wani ya ce ni kuma mu raba shi da garin nan, gonakan garin nan, mu kai shi nesa inda zai wofanta.
وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
In mun aikata haka mun yanke soyayya daga fuskar baba, mu dawo gidan nan mu tuba ga Allah, ma samu karbuwa gaban tsohonmu.
قال قائل منهم.
To shawara fa ake, wani babba a cikinsu wannan ya ce ai kisa, Wannan ya ce a'a, kai shi gurin da zai bata. To qala qa'ilun minhum, babba kenan mai hankalin cikin su, ana ce mar Yahuza, ya ce ɗan uwana, wannan shawarar taku ba ta yi ba.
لا تقتلوا يوسف.
Yace kar mu kuskure mai kisa, kisa abu ne mai girma.
وألقوه في غيابات الجب.
Ku zo mu lallaba baba ya haɗa mu da wannan yaro mu zo mu tafi ta kiyo tare. In mun je daji, tsohuwar rijiyar nan, mu jefa ta a cikin ta.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Shakin fatake masu tafiyar dare sukan zango ga gefen wannan rijiya, an sun zara guga, ki kamo guga su gani, za su fita da shi su gaba kenan mu huta, amma kar a yi kisa. Suka ce eh, wannan shawarar taka ta yi daidai, mu je mu samu baba. To kun ga shi ma shawara ba mai kyau bace. A an ce za a yi kisa, ice a'a, a jefa a rijiya. Ya ana nan ko ba cinya ba kafar baya, ai ko ba a mutu ba a sha wahala, kuma mutuwar ma za ta iya shigowa ta wannan hanya. Suka karɓi wannan shawara, sai suka jero ku suka zo suka zauna gaban babansu, kamar yadda in za su tambaye shi wani abu haka suke mar. Da ya gansa a wannan hali ya ce me ke tafa da ku ne?
قالوا يا أبانا.
Suka ce ya kai babanmu.
ما لك لا تأمنا على يوسف.
Baba, wai mai isa ne baka amince mana a bisa Yusufa?
إنا له لناصحون.
Ai da ka haɗa mu muna mu'amala tare, mu masu kula ne, muna masa nasiha.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Baba, ka daure ka haɗa mu, in Allah ya kai mu gobe mu tafi tare, muna kiwo muna tsere, yana kallon abin da muke, jinin mu zai fi haɗuwa.
وإنا له لحافظون.
Wannan ɗana ka lalle la hafizuna, za mu kiyaye maka shi baba, za mu kula da shi.
قال إني ليحزنني.
Yace abin da ke tafa da ku kenan? Suka ce eh. To kun ga alheri suka faɗa, a haɗa su su saba, ai ya dace. Ashe iya na baka ne ba zuci ba. Malam, gane maki akwai wahala, mutum bai san ka ba za ka iya ganewa ba, saboda da'iman ya zo gunka soyayya zai bayyana, ko abu mara daɗi ya same ka ima jaje, in ya juya ya ce gara haka. Al'adar mutane kenan. Yau annabi ya zo na da makiya bai san su ba balle mu. Allah yake ta maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Kun ga yanzu in an haɗa su da shi ta tasa ta ƙare, amma sai suka gyara maganar suka yi mata fanti. Allahu akbar. Amma da ke wanda suke ga maganar ba yaro ba ne. Kun san Bahaushe ya ce abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau sama wai tunanin ai ba ɗaya ba ne ko. Yasa in za ka yi shawara ka riƙe da iyayenka, sun ratso abin da baka ratso ba, sai su gaya maka abin da zai zama alheri gare ka. Kaga yanzu da suka yi wa maganar fanti, da ya kalle su me ya ce?
قال إني ليحزنني.
Yace to wannan magana abin zai bakanta mu.
أن تذهبوا به.
In na haɗa ku zuwa kiyo tare.
وأخاف أن يأكله الذئب.
Kuma ba ku ambaci zai raka ku gona ba ko cikin gari, kun ce kiyo. Daji kuke zuwa can nesa, akwai namun daji ƙarfafa. Karhunku ya iso, nasa bai iso ba. Ina gudun kyarkeci ta cinye wannan yaro.
وأنتم عنه غافلون.
Lokacin kun je kuna wasannin ku.
قالوا لئن أكله الذئب.
To jama'a kuna ji fa. Eh, mai son kanka ya fi ka dabara. Suka ce haba baba, yanzu aka ce ka haɗa mu da wannan yaro mun je kura ta cinye shi.
ونحن عصبة.
Muna mumu 10 ƙarfafa sadaukai jinin annabawa.
إنا إذا لخاسرون.
Haba baba, izan la kasiruna. Eh, a kaga eh la kalma ce ta larabci. Kasiruna kamar tabewa kenan. Su ku har abada ba su tabe ba. Izan la kasiruna wai ai ajizuna kenan ko. Da mun yi sakaci. A ce wannan yana tsakanin mu, a ce wani abu ya same shi. To da ke dukansu Allah ba su kira ne irin ta samarin aljanna. Sadaukai ne. To da ga wannan magana akwai gaskiya a cikinta. Shikenan sai musu alƙawarin safiya. Gari na wayewa ku yi cika alƙawari. Yusufa ya sa takalmi, ya sa riga da komai, an kunto dabbobi za a fita kiwo. Ya ga gaba ɗaya za a tafi a bar gida. Yace kai ku tsaya zan muku rakiya. Sai dai da kasa har bayan gari. Za a raba ma ya ce ya kai Yusufa itin ba ce. Saboda yana ƙaunarsa. To ka san al'adar Ubangiji. Ko sunnatullahi za mu ci. Wato wannan hanya ce ta Allah. Duk ta inda abin da ka fi so an fi jarraba ka ta wannan gurin. Kaga yanzu Annabi Yakubu ya fi son Yusufa, amma sai Allah ya fara jarraba shi ta wannan hanya. Dan yanzu ga kiwon za a tafi.
فلما ذهبوا به.
Lokacin da aka ba su dama sun tafi kiyo, sun yi tafiya ta mil 36, ba kilomita ba. Sun je tsakiyar daji, wa ajma'u sai suka tara maka. Ya ga Yusufa, sai a kwashe shi da mari. In ya doshi gun wancan ya agaza mar, shi ma in ya ɗauka fa sai ya wurge shi. In ya doshi gun wancan ya ce wato ni kare na. Suka cire tausayi, kadu an ya katulu da sun kusa kashe shi. Babban ya ce ku dakata, ku dakata, ba mu yi alkawarin kisa ga baba ba.
Abin da ya kamata ga wannan yaro,
أن يجعلوه في غيابات الجب.
Ga rijiyar nan mun kusa, ku zo mu jefa shi mu huta. La ilaha illallah. Aka kamo hannunsa, wannan iya fuskarsa, wannan iya fuskarsa, suka dire shi bakin rijiya. Yayin da aka
Aka fara shi bakin rijiya, suna sa shi, suna zuwa aka ce wani cire min rigar jikinsa. Ina tube rigar jikinsa, aka ce wani ɗora min igiya a gindi. La ilaha illallah. Za a zama shi kamar guga. Ita duk taron ba mai ci a fasa. Ita yan uwana, ku bar min riga ta, ta zama likafani a gurina. To rijiya a daji, ga duhu, ga zurfi, ga ruwa. Malamai ma suka ce zurfin rijiya zira'i 400 ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To dai ba sarki sai Allah, sai
kama kiran babansa. Ya abatahu, ya babana Yakuba, ba ka san yadda ɗanka yake baba da baka samu nutsuwa ba. A lokacin wannan sai suka ce in taimako ne ka kira rana ta taimake ka wata ganta da daddare kana bacci. Allah ya ce me kace?
أجمعوا أن يجعلوه في غيابات.
Suka ce to wani kama ana ihun kubuwarsa, sai aka watsa shi a rijiya. Aka leka aka kamar ya je raba rijiyar, sai aka yanke igiyar dan ya hallaka. Ya tafi kamar an je kuma kana ta kare. Yanzu laifi ɗaya muka yi kawai, mu je mu tuba. Baba ya gane muna da amfani a gidan nan, mu muke ɗauko ruwa, mu muke kiyo, danga in ta karye za mu kafa ta, kayan baba in ya dauɗa za mu wanke. Amma duk baba bai ga abin da muke ba, sai wannan ƙaramin yaro ya toshe mana hanci. Sun yi nisa sun bar rijiya, wani ya ce to ku dakata, in la'asar ce za mu koma gida. In mun je baba zai ce ina ɗansa, me za mu gaya baba? Wani ya ce ai baba ya kada kansa tun da ya ce yana tsoron kura, mu je mu ce kura ta cinye ɗansa. Wani ya ce a faɗin haka baba zai yadda ba, sai dai ku zo mu shiga dajin nan, an mun ga kura mu kama ta, mu ja ta har gida, mu ce baba wannan dabba ce ta cinye maka ɗanka. Suka ce ai faɗin baba, baba ba zai yadda da wannan ba, sai dai ku zo in baba yanda baba yake ƙaunar Yusufa sai addu'a ya zance da ku da ta kare ta mu. Suka ce to ku zo mu koma rijiya, mai ruju'i mu ji yana cikin rayuwa ko ya hallaka. Aka dawo bakin rijiya, wani ya ka kira Yusufa iya gefe cikin duhu, zato yake tausayi ne ya dawo da ya su ya amsa kira. Suka ce to da sauransa bai karasa ba, ga dutse can ku kama kama mu ji daidai ina ya amsa, mu jefa dutsen nan ya karasa shi. An kamo dutsen sai babban ya hana. To anan Allah ya aiki Jibrilu.
وأوحينا إليه.
Allah ya ce sai na ce Jibrilu ka je ka gaya wa Yusufa.
لتنبئنهم بأمرهم هذا.
In kallo ko yanzu. To sai da aka waye gari can ƙarshen sura Allah yana cewa wa bayyana ainahu min al-huzni, sai da ya zama idan ba bakin anan nan ma ba bakin sai fari fat, dama ga jiki an manyanta. I karɓi riga iware ta ido ba, ice dabbobin ƙasar nan tamu suna da hankali. Dabba ta zo ta samu ɗana, ta tube rigarsa ta shimfiɗa, ta ɗauko shi ta ɗora a kan riga ta cinye ta gudu. Ga riga da jini amma rigar ba ta yage ba.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Suka ce amma mun san ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma. To sun ce mun bar shi muna wasa, wani irin wasa suke? Ka san duk wasan duniya haramu ne, in ji manzon Allah. Mu kiyaye Allah jama'a, Allah ya ce bai sama da ƙasa dan wasa ba. Amma yanzu mutane sun zama 'yan wasa, addini ma ya zama wasa, abu ya koma kungiyanci, ai ya zama wasanni kuma. Wannan ya rena wannan, wannan na gaya wannan bakar magana. Mu ko musulmi so ake kowa ke kowa kyakkyawan zato. To wasan haramun ne, in ji manzon Allah. Allah ta yi mu haɗa kanmu guri ɗaya jab, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wasa haramun ne. Allah bai sama da ƙasa dan wasa ba. Eh, sai dai shari'a ta ware wasa uku halal ne, in ji manzon Allah. Eh, wasan farko kai da matarka halal ne ku yi wasa. In za ka shigo gida ka saki fuska, ka riƙa yar fara'a, ka ce assalamu alaikum, masha Allah la quwwata illa billah. Kullum in kana wani talauci ya bar gida, ita kuma ta karɓi sallamar. In ka shiga ka riƙa ɗan sakin fuska. Eh, ah to ai ka san wani zai zo gida wai ɓaci rere, wanda ɓaci rere za ka nuna matarka wacce saboda sai 600 ta ga tsarecinka. Ai gara ma ka saki fuskar ko
Rika ziga ta, kai wancan na iya kiyo. Na ga sai canja kike, wata ran sai mun yi kokuwa a gidan nan. Manzo Allah ya ce ayi kokuwar ku gwada ƙarfin. Eh, kada ku yi idan yara. In ma ba ku yi kokuwar wasa ba, a yi ta rigima kwa. Eh, a gaskiya ne. Amma in kun saba wasa, ko shi dan ya zo zai shiga tsakaninku, sai abin ya juye wasa. Wasa da matarka halin ne, in ji Rasulullahi. Duk duniya babu dattijo kamar manzon Allah. Sanda ya aure Aisha shekararsa 53 a duniya. Amma wata ran ice mata hime tsere. Ta ce ni ina za mu je? Ice ni da ke a gawa zai riga wani kaiwa can. Aka tafi ta riga, ya ce ban yadda ba. Aka dawo ya riga ta. Kaga an yi turo kenan ko? Eh, da kai ma kwa iya yin gidan da faɗi, ka ku ya gidan yara. Eh, annabi ya tara sahabbai ya ce ɗayan ku kar ije da niyyar zai kwanta da matarsa sai ya aika mata. Sahabbai suka ce abun kunya za a yi kaya manzon Allah. Ya ce in ka je kai da ita wasa za ku fara, shine dan aikin. Kar ka je ka faɗa kamar yadda dabba ke zuwa. To wasa da matarka halin ne, in ji Rasulullahi. Lada za a rubuta maka. Wasa na biyu sai koyon harbi. Harbi da kibiya ne da danko ne. Dan hadisin annabi ya ce wanda ya koyi harbi imanta ya saba wa Allah da Rasulullahi. Ga yanzu ba mu iya ba. Yanzu kwanan nan wata unguwa kusa da mu a nan Kano muka je suna, aka fito da rago za a yanka, sai da aka je gida na huɗu aka samu wukar yanka ragon. Ba a so mu zauna kara zube, ba neman rigima ake ba. Musulunci shi ya kawo zaman lafiya, amma Allah ya ce mai tanadin makami. Wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin, inji Allah. Goran nan ka ajiye, kwari da bakan nan, bindigan nan ajiye ta. Eh, to wanda yanzu mun iya harbin. Yanzu ka bai wani kibiya daga nan ya harba ta kai bakin layin can naku ba zai iya ba. Wallahi wani ya harba ma sai tekuna ta dawo kansa, ko fa da nan ba za ta kai ba. To ya kamata a ce mun iya. To wasa na uku shine hawa doki, kilisa. Yadda muke mallakar mota, keke, babur dan zuwa gona ko kasuwa, sahabban Rasulullahi su kuma sukan mallakar wannan dan zuwa gona ko neman abincinsu, amma dan zuwa daga la ilaha illallah fita yaki. Saboda in ka sai doki sai ka je ka koya mar wasa yadda za a yi tsere, ƙetare rami, yadda ake gwagwarmaya ƙetare dutse. Saboda an ce a fito dama ka iya. Ana yekuwa ya kai lillahi irkabi fiyayyen Allah a fito sai ka zaburo. Dan in manzon Allah zai fita yaki, yakan shirya doki 80,000, doki 60,000, 40,000. Daga nan za a doshi kamar da magaran za a kai hari, ko za a yi wajen Maiduguri, ko daga nan za a yi wajen abin nan. To in baka iya ba, in an wannan layin wani gun in aka yi suko sai ka faɗo dokin ya taka ka. Eh, to yanzu wannan wasa muka iya. Eh, ka san doki yana da baiwa. Eh, in annabi zai fita yaki, ka san da an yi sallar asuba manzon Allah zai tare sa'a, ya ce da an yi sallah zai huɗu ba, ya ce ba kashe aya, ba kashe mata, babu tawallayu mazhab. Ka san doki Allah na rantsuwa da sahabban manzon Allah. Wata sura Allah ya ce wal adiyati rabaha, numfashin dokin Allah ya fara rantsuwa da ido. Sannan ya ce falmuriyati qadaha, Allah ya rantse da kofatin dokin su. In sun ratsa saharar nan za su yaki suna gudu, wuta ce ke tashi. Fitar da gona mai koriyar ciyawa, su taka ta su wuce, ta buhe ta koma toka. Yace falmugirati subha, ya rantse da kishin da suke ɗauka da su ba. Sannan Allah ya rantsuwa da ƴan kundin bala masu zuwa filin daki da tada kura su shiga cikin kurar ba don su fito ba. Kamar yanzu wannan wasa muka iya. Daidai bal ko? Bai ita ma an ce motsa jiki ce. Eh, amma fa haramun ci. A bal haramun ci. Ai Allah ya ce law aradna an nattakiza lahawa lattakaznahu min ladina. Da wasa abin ƙauna ne a guri na, Allah ya ce da na turo muku annabin wasa. To wasa haramun ne, in ji Rasulullahi. Ko irin wannan wasan kokoyon da ake a ya haranta. Eh, mace ta isa aure, namiji ya isa, ba muharrama ba, ke waƙa i waƙa su rawa, ƴaƴan su kalla. Da a maraya in an aiki yaro ɗebo ruwa a famfo ko i ɗauko nika a hanya, za ka ji iya arba'una hadisan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi da awwal kaza iya waƙa, amma yanzu da an aiki yaro sai dai ka ji iya waƙa sangaya. Ko? To wasa haramun ne, in ji Rasulullahi. To amma wanda shari'a ta keɓe su wasan da suke, bari mu ji waja'u abahum.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Allah ya ce sun zo mahaifinsu lokacin cin abinci suna kuka.
قالوا يا أبانا.
Suka ce ya kai babanmu.
إنا ذهبنا نستبق.
Yau mun je daji nastabiqu, muna tsere. Eh, tsere ya halitta a musulunci, sai dai ba irin wanda nasara ya kawo ba. Ita ma bal ɗin ai kaga kamar motsa jikin ne, amma nasara sai ya jefa ta ta zama tata, tana haddasa gaba da kiyayya da kashe-kashe. Kaga ta zama haramu, musulunci bai da wannan ba. Amma tsere ya halitta a ce duk taron nan mun iya tsere. Daga wanne gari ne nan? Macina. Daga nan a ce kowa zai iya kai Haɗeja bai gaji ba, ko za mu doshi Koro. Yaya yanzu duk na akwai wanda zai iya gudun kilomita 30 bai gaji ba? Wani kan kilomita 1 sai ya haki. To ya kamata a ce duk mu iya. Ana so a ce inda linkaya ruwa ne, duk mu iya linkaya za mu hai. Musulmi ana so ko ina a same ka kanka ya waye, ka fahimci abu. Eh, suka ce nastabiqu, muna tsere.
وتركنا يوسف.
Sai muka ƙyale dan kanin nan namu Yusufa.
عند متاعنا.
Inda siyabina, wajen kayan.
فأكله الذئب.
Baba, mun dawo sai muka tarar ɗanka kura ta cinye shi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Amma mun san baba ba za ka gaskata mu ba, ko da dai gaskiya muke gaya ma.
جاءوا على قميصه بدم كذب.
Allah ya ce hakika sun zo da jini a jikin rigar, amma na kuskure ne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Da ya kare musu kallo, iga jiya kuka ce in ba da Yusufa, in an je kiyo zai saba, yau kun dawo shi bai dawo ba. Yace sawwalat lakum anfusakum, wannan shawara zuciya ce ta ƙawata kuka ɗauka. Eh, abin da ya kamata gani wannan dattijo naku.
فصبر جميل.
Fasabari sabarin jamilin, haƙuri zan yi mai kyau. Ka san duk abin da haƙuri bai bar shi hakurin ba zai ba. Kaga wannan mu ake koyarwa. Dan da ya so suka hallaka mar, ya gane kwalle kwallen su ne, amma sai ce zai yi haƙuri. Kai ma yanzu ana koyar da kai kenan. Dan ka iya sata, shaye shaye yake, magana ka ce bai ɗauka, riƙa roƙa masa Allah. Addu'ar mahaifa karɓaɓɓiya ce, in ji manzon Allah. Tunda ku in kai addu'a Allah zai karɓa kan ƴaƴanka, to kai musu addu'ar kirki. Amma in kai fushi kan ɗanka dan ranka ya ɓaci, ka ce wani ban yi sa'ar aihuwa ba, ruwan sha igagara a gidan nan, an rasa mai kai nika, Allah ya tsire, to ka ci shi zar'aka. Kaga kai ka rasa, jama'a ta rasa, musulunci ya rasa, kuma shi ba zai amfani kansa ba. Eh, Allah ya hirya mana ƴaƴanmu. Eh, addu'a ake musu. Kaga maimakon rai ya ɓaci ko ce kaza, sai ya ce kun ga fasabari sabarin jamilin, zan yi haƙuri mai kyau.
والله المستعان على ما تصفون.
Allah ne mai taimako na akan aikin da kuka yi, ku tashi ku je.
وجاءت سيارة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu kalli abu. A kissa aka ce wato annabi Yakuba ya kai kukansa ga Allah cewa in Yusufa iya da rai ya sani, in bai da rai ya sani. To Yusufa na can a rijiya dare da rana, sai da aka samu kwanaki 3. Allahu akbar. Sai ga waje a sayyara, sai ga fatake min mada'in daga birane sun iyo ayari sun gangaro zuwa Masar da kayansu, sai suka ratso daji inda rijiya take.
فأرسلوا واردهم.
Sai suka aiki ƙaramin cikin su, tsakatsakin su, wane ka je rijiya ka ebo ruwa.
فأدلى دلوه.
Kaji Qur'ani, har cikin rijiyar an ce mu leka, kamar muna nan ake kudu ba labarin gaibi ne ake gaya wa Rasulullah. Zalika min anba'il gaibi. Yasa jama'a babbar mu'jizar manzon Allah alqur'ani. Allah sa Qur'ani ce mu. Kai ko ma farkon aya mu ji.
وجاءت سيارة.
Sai ga fatake sun zo.
فأرسلوا واردهم.
Suka aiki ƙaramin su, ka je rijiya ka ebo ruwa.
فأدلى دلوه.
Da ya zo sai ya zura gugansa, da ya tabbatar gugan nan ya ebo ruwa, sai ya daga zai ja. Sai da na Yusufa ya hau guga irki mai ja, iji nauyin nan ba na ruwa ba ne, ice ah, in siyin aukin ne, mutum ne ko aljan? Yusufa ice mutum ne. A rijiya ice i ice Allah ya taimake ka, tunda zo zan fita kai, saki gugan na ja ruwan. Aka ce saboda tauhidi Yusufa ya saki. Tauhidi ne, kwana 3 a daji ba ko kukan tsuntsu bai ji ba. In kai ne ka ƙyale guga, ba gara a fita kai a ce ka jawo ruwan ba? Ba haushi yana dinyar makaho. Eh, sai ya saki shi kuma da ya juye sai ya zara guga dan ya fidda shi, da irke iya da ileka iga mai ijawo gaba ɗaya, sai gari ta ɗau haske, ashe mai daraja ijawo. Ka san a hadisi manzo Allah ya ce Yusufa Allah ya ba shi rabin kyau, inji manzon Allah. Ina leka da iga rijiya da haske, mai ya ce?
قال بشرى هذا غلام.
Yace ya farin ciki na da wannan yaro. Aka ce a'a, da ya ce ya bishira, sunan sahibinsa ne Bishira din. Gashi can wajen kaya kira iki su Bishira su zo su ga wannan mutum ne ko mala'iki. In kaga Yusuf magana ta kare. Allah ya halicce shi da kira irin ta samarin aljanna. Albama albarkacin su.
Suka zo suka kewaye fatake, suna kewaye shi nan sai ga ƴan uwansu sun fito kiwo. Suka hango taro, suka ce wa'yancan ba mu je. Suka zo suka tadda Yusuf a tsakaninsu, zato suke ya hallaka, suka tadda shi ya ƙara lafiya. Kaga sai gwiwa ce sanyi. Ina kuka same shi? Suka ci a rijiya Allah ya ba mu shi. Suka ce a wannan ai ba naku ba ne, shi muka fito nema lana abiko gujajjen bawa ne a gidan, wato bawan gidanmu ne, gujajjen bawa gudu muka fito nema.
وأسروه بضاعة.
Allah ya ce sai suka ɓoye darajar Yusufa, suka ambace shi da kadara. Kaga tunda sun ce bawa ya zama kayan siyarwa ke.
والله عليم بما يعملون.
Allah ya ce ni ne masani da abin da suka aikata. To jama'a, mu fa abin da muke Allah ya sani. Yadda Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta mana. Yadda ya musu ahuwa, Allah ya mana ahuwa. Fatake suka kalli Yusuf suka ce ka san su? Ya daga kai ga ƴan uwansa. Kan yi magana suka ce in kace da har yanzu na Ibraniyanci, in kace ga tsakanin mu kaga abin da za mu yi ma. To da suka gane akwai sanayya tsakanin, suka ce to ladan fidda shi a rijiya Allah ya ba mu kuɗin abun ku. Suka ce ai wannan da mun tadda shi ma kasuwa za mu kai shi, ai zama da shi kunji kunji. Suka ce yanzu mutum kamar wannan wa zai ki shi? Yusuf ga kyau. Allah ya ce to makalle su a wannan gona suka kulle ciniki tsakaninsu.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Allah ya ce suka yi ciniki da kuɗaɗe to yoyo da digaggu, dirhami 20 fan 10. Aka ba su kuɗi suka raba dirhami biyu biyu. Aka ce a'a, kuɗin bai kai nan ba, an raba fifi fifi. To ga kuɗi an ba su, sun zuba ne a aljihu, zubar da shi suka yi gida suka koma suka nuna baba. Allah ya ce mu kalle su ne wa kanu fihi
كانوا فيه من الزاهدين.
Sai ga su suna gujewa kuɗi. Su ko wancan sun biya Yusufa, sun ɗauke shi sun ɗora kan dabba, sun gangara masa. Mu kalle su sun shigo wannan birni fa, kowa ya taho da gudu kallon kaya su zai zuba ido. Allahu akbar. Kowa izo sai ya tsaya kallon Yusufa. Kowa izo to alƙarya ce ga hukuma wanda aka ba shi rukun taskar gari shine Kidifiru. Kidifiru izo ya ga Yusufa yake to kun ga wannan zan ba ku riba, zan kai shi gidan sarauta.
وقال الذي اشتراه من مصر أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Qala allazi tarahu min Misra. Shi ma Kidifirin da ibiya Yusufa ya je gida ya kira matarsa ya ce wannan akrami masuwa, ki kyautata masaukinsa a gidan nan.
Sai أن ينفعنا.
Wannan ya kusata ya amfane mu.
نتخذه ولدا.
Ko mu riƙe shi da.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض.
Allah ya ce haka nan muka zo da Yusufa a wannan ƙasa, in ji Allah.
ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Ba dan komai ba, dan mu sanar da shi tawilul ahadith. Fassara mafarki. Zamanin sayyidina Yusuf duk irin mafarkin da kai kace ya fassara ma sai ya fassara shi. Muna nan za mu ji inda ayar Qur'ani a cikin wannan sura ta fassara mana mafarki. Cewa wadda kala ma a sijina fataya. Sayyidina Yusuf ya shiga gidan kurkuku tare da samari biyu. Ɗaya mai dafa sarki giya, ɗaya mai yin abinci ne. Sai aka biyo ta hannunsa a zuba sammu. Dan yallaɓai ya ci ga abin da za a ba su. To shi kenan shi mai giya sai ya ga ba zai zuba ba. Sai mai abinci ikar ba zai zuba. Mai giya sai ya zagaya ce ranka ya daɗe, yau in an kawo abinci gidan nan karkaci. Abincin nan akwai fitina a ciki. An ƙarya nake wanda ya dafa abincin a ce ya ci a gani. Ya ce to na gode, je ka. Mai abinci shi ma sai ya dago daga baya ya ce yallaɓai, mai giyar gidan nan yau an bayi wata fitina, ina gudun ni an zo ta hannuna ban karɓa ba. Yau dai kawai kar ka sha giya. In kuma ƙarya nake a ce isha a gani. To sai ga mai giya ya taho ya kawo. Zai fita ranka da ya ce a zauna mu sha tare. A tun da kake ƙaunata kullum kai da kai za mu riƙa sha. Ya ce ai na rufin kunya sai dai a sha a rige mu. Ya ce ni ne yadda. Da aka matsa masa ya kurba ya aiki. Shi kuma aka ɓoye sha ɗaki aka ebe giyar. Can sai ga mai abinci ya zo ya zubar. Ya ajiye zai fita ya ce zo zo zo, ai tun da kake ƙaunata sirri ne wannan. Duk ran da ka dafa da kai za mu riƙa ci. Ya ce hukuncin wanda ya ci abinci da sarki ma a mara bulala. Ka ji munafiki ko? Ya ce a ai ni ne yadda mu ci. Aka matsa yake da aka nemi kare ya ci sai ya mutu take. Ya ce to har mai giyar da kai da aje a rufe ku sai mun yi bincike akan ku tukun alkali ya gano gaskiya. Da shi ka je gidan kurkuku sai ga sayyidina Yusufa. Shi ma lokacin da lamarin mata iya waita ɗin nan ita fi kurkuku. Kowa na ɗakin sa ga sunan a cikin kurkuku ya musu wa'azi, yi musu nasiha, gashi da kyan hali shi shiga zuciyarsu. Rannan da daddare suna bacci sai kowa yi mafarki. Bai ba shi mamaki sai wannan yake cewa aboki yau na yi mafarki.
Na ganin ina matsar giya, ina bi shugaba na iyaye. Yace ni ma ku nemi mafarki, ne mafarki na ganni da wani abin nan akai na, tsuntsaye na sassaka suna tashi kamar akwashi da gurasa. Da suka ce to in dai haka ne, wa ya kamata mu ga mafarkin nan? Sai suka ce mu je mu samu Yusufa. Shine suka ce Yusufa, mun yi mafarki, wannan ya gani kan kujera iya matsar giya, iya mai labai iya sha, ni kuma na ganni da akwashi a kai na, tsuntsaye na caccaka suna tashin wani abinci a ciki. Nabi'ina bi tawili inna naraka minal muhsinina. Da ishi saurare su sai ya ce to kun ga farko sai ya musu wa'azi, yace la yati kuma da aman turzaqanihi illa naba'atu kuma bi tawilihi qabla an yati kuma zalikuma mimma allamani rabbi. Bayan ya gama sai kuma yace to fassarar mafarkin ku, kai da kaga kana matsa giya kana bin shugabanka, to kwana 3 za a fita da kai, za a je ka koma kan aikin ka na da. Kai kuma da ka ganka ka ɗauko wannan abun akan ka, tsuntsaye na tattaka suna tashi, kwakwalwar kanka suke ci. To shi da ya ji mutuwa ce sai ya ce Yusuf, wallahi ƙarya nake, ban yi mafarki ba. Ya ce a ƙuriyar lamarin da ya fi fihi ta sabatiyan. To hakan ku aka yi kwana 3 aka fita da shi wannan, aka je aka koma kan aikin sanada. Shi kuma wannan kwana 3 ya zo aka fita aka tsire shi. To wani ya zo gun Yusuf wata rana ya ce Yusuf ne mafarki ina yayya kaɗanyen nama, menene fassarar mafarkin nan nawa? Wani gun Yusuf ya ce Yusuf ne mafarki, ni kuma na ganni a jeji ina sarar itace bushashe. Kasar Rasulullahi ya ce mana mafarkin annabawa wahayi ne, ru'iyar salihi da haƙƙon mafarkin mutanen kirki gaskiya ne, in ji manzon Allah. Yasa in mun duba manzon Allah shi ma iya fassara mafarki guri guri. In ya zauna a fadarsa sai ya ce sahabbai kun yi mafarki? In sun yi sai ya fassara musu, in su ba su yi ba sai ya ce ni na muku. Yasa in ka duba cewa wato kiran sallah ma mafarki aka nuna musu shi, yaƙe-yaƙen manzon Allah sai Allah ya nuna masa shi a mafarki. Eh, kaga da zai fita yaƙin Uhud ma ko ai kaji Yusuf Nabahani ma mai ra'iya yace wa fi Uhud ru'yan nabi ta'abar, yace ra'a bakaran fiha fa abarha bakara, yace walau sawfatal fursanuhu inda amrihi la tamallahu lakinnahu kalihul amara. Kaga mafarki manzon Allah yi. Kuma ko aure ne manzon Allah sai an lulluɓo matar an nuna mar abaci, wannan zauje ta kamata kace da yasa an mun wata rana i zauna yace yau na muku mafarki sahabbai na ganku kuna wuce ni, wani rigarsa iya cibiya, wani iya ƙirji, wani tasa iya gwiwa, wani tasa tana jan ƙasa. Yace wanda tasa take jan ƙasa sayyidina Umar ne. Suka ce ma awaltuhu ya rasulullah, da me ka fassara mana wannan mafarki? Yace addini. Wato iya kowa irin nasa addinin ke dan Umar zai fi ku wato zafin addini da zurfin addini. Kuma in mun duba tun daga rasulullahi ba za a yi malami mai fassara mafarki irin babban malamin na Ibn Sirina ba, wanda hatta imamu na Maliku ya taɓa yin mafarki sai aiki almajirin sai ya ce ka je gurin Ibn Sirina ka ce ni Maliku na yi mafarki na ganni kanka aba tsarara. Allahu akbar. Ya je gurin makaranta ita an cika, bayan an gama karatu sai kuma ana tambaya, sai wani ya ce malam ne mafarki na ganin ina ɗirka ihu da daddare. Da malamin ya kalle sai ya ce kwa aikin hajji za a yi da kai bana. Wani kuma ya ce malam ni ma ku nemo mafarki ina ihu, ice kai kuma sata za ka yi kwanan nan a yanke maka hannu. Malamai malam ai a daina rena malamai, su ne makusantan Allah.
لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
قال الذي اشتراه من مصر, shi ma kirin da ya yi Yusufa ya je gida ya kira matarsa ya ce wannan akarami masuwa ki kyautata masaukinsa a gidan nan.
عسى أن ينفعنا,
Wannan ya kusata ya amfane mu,
نتخذه ولدا، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض.
ko mu riƙe shi da. Allah ya ce haka nan muka zo da Yusufa a wannan ƙasa in ji Allah.
ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Ba dan komai ba dan mu sanar da tawilul ahadith. Allahu akbar. Fassara mafarki. Zamanin sai da Yusuf duk irin mafarkin da kai kace ya fassara ma sai ya fassara shi. Muna nan za mu ji inda ayar Qur'ani a cikin wannan sura ta fassara mana mafarki. Cewa wadda kala ma'ahu sijina fataya. Sai da Yusuf ya shiga gidan kurkuku tare da samari biyu. Ɗaya mai dafa sarki giya, ɗaya mai yin abinci ne.
Sai aka biyo ta hannunsa a zuba sammu dan yallaɓai ya ci ga abin da za a ba su. To shi kenan, shi mai giya sai ya ga ba zai zuba, sai mai abinci karɓa zai zuba. Mai giya sai ya zaga ya ce, ranka ya daɗe, yau in an kawo abincin gidan nan karkaci, abincin nan akwai fitina a ciki, an ƙarya nake, wanda ya dafa abincin a ce ya ci a gani. Ya ce to na gode, je ka. Mai abinci shi ma sai ya dago daga baya ya ce, yallaɓai, mai giyar gidan nan yau an bayi wata fitina, ina gudun ni an zo ta hannuna ban karɓa ba, yau dai kawai kar ka sha giya, in kuma ƙarya nake a ce isha a gani. To sai ga mai giya ya dafo ya kawo, zai fita, ranka da ya ce a zauna mu sha tare, a tun da kake ƙaunata kullum kai da kai za mu riƙa sha. Ya ce ai na rashin kunya, sai dai a sha a rige mu. Ya ce ni ne yadda. Da aka matsa masa sai ya kurba ya aji kawai sha ɗaki aka ebe giyar. Can sai ga mai abinci ya zo ya zubar ya
A jeji.
Ina sarar itace bushashe. Kasar Rasulullahi ya ce mana mafarkin annabawa wahayi ne, ru'iyar salihin haqqun, mafarkin mutanen kirki gaskiya ne, inji manzon Allah. Yasa in mun duba manzon Allah shi ma iya fassara mafarki guri guri. In ya zauna a fadarsa sai ya ce sahabbai kun yi mafarki? In sun yi sai ya fassara musu, in su ba su yi ba sai ya ce ni na muku. Yasa in ka duba cewa wato kiran sallah ma mafarki aka nuna musu shi, yaƙe-yaƙen manzon Allah sai Allah ya nuna masa shi a mafarki. Eh, kaga da zai fita yaƙin Uhud ma ko ai kaji Yusuf Nabahani ma mai ra'iya ya ce wa fi Uhud ru'yan nabi ta'abar, ya ce ra'a bakaran fiha fa abarha bakara, ya ce walau sawbatal fursanuhu inda amrihi latamallahu lakinnahu kalihul amara. Kaga mafarki manzon Allah yi. Kuma ko aure ne manzon Allah sai an lulluɓo matar an nuna mar abaci, an ce wannan zauje tuka matar ka ce. Da yasa in mun duba kuma wata rana ya zauna ya ce yau na muku mawarki sahabbai na, na ganku kuna wuce ni, wani rigarsa iya cibiya, wani iya ƙirji, wani tasa iya gwiwa, wani tasa tana jan ƙasa. Ice wadda tasa take jan ƙasa Sayyidina Umar ne. Suka ce ma a walduhu ya Rasulullah, da me ka fassara mana wannan mafarki? Ice addini. Wato iya kowa irin nasa addinin ke dan Umar zai fi ku wato zafin addini, zazzafin addini. Kuma in mun duba tun daga Rasulullahi ba za a yi malami mai fassara mafarki irin babban malamin na Ibn Sirina ba, wanda hatta Imamu na Maliku ya taɓa yin mafarki sai aiki almajirin sai ya ce ka je gurin Ibn Sirin.